يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa 'yan uwa barka da zuwa wannan darasinmu na 42 a wannan shiri da muke na Ahlul Qur'an TV. A yau ma muna tare dai kamar kullum da Dr. Gwani Yahuza Hussein da Gwana Zainab Tanimu da kuma ɗan uwanmu Mustapha, wanda shi yake a kullum kawo muku wannan shiri. A yau za mu ƙarasa baitocinmu guda huɗu a cikin babin Ummul Qur'an wanda muka fara. Sannan kuma Gwani Dr. Yahuza, yau za mu tafi izu na zato 39, wadda ƙawar sallah za mu tashi. Akwai rabin izu a fama kana jawaba. To idan hali yayi za mu shiga cikin walaƙad warsalna, wanda yake shi zai kai mu izu na 40 kenan. To gwana, sai ki karanta mana baitocinmu guda huɗu da ga baiti na 112 zuwa na 116. Gwana, bismillah.
ومن قبل حمز القطع صلها لورشهم وأسكانها الباقون بعد لتكملا. ومن دون وصل ضمها قبل ساكن لكل وبعد الهاء كسره فتلعلى. مع الكسر قبل الهاء والياء ساكنا وفي الوصل كسر الهاء بالضم شمللا. كما بهم الأسباب ثم عليهم القتال وقف للكل بالكسر مكملا.
To gwana, mun gode da wannan karatu da kika yi mana. Baiti na farko a yau da gwana ta karanta mana shine baiti na 112, inda mai Shaɗibiya yake cewa: wa min qabli hamdil qadi yasilha li warshihim wa askanaha al-baquna ba'du litakmula. Imam Warshu yana yin sila kafin alhamza, alhamza da ake kiranta alu da tashi. Ragowar ƙari'an kuma suna karantawa da ɗauri. Wannan shine hukuncin mim a nan. To da farko mun tuna dama ya ce mana duk inda ya samu sarari zai ambaci wato rawi ko ƙari'i ƙarara da sunansa, kamar inda muka gani a baitinmu na 65 da muka karanta a baya, inda ya ce: wa sawfa usammi haisu yasmahu nazmuhu bihi mudi'an jidan mu'amman wa muqwala. Wato zan ambaci sunan ƙari'in ƙarara inda waƙen ya bayar da dama. Wato to shi sa nan ya faɗi cewa wa min qabli hamdil qat'i silha liwarshihim, bai yi amfani da ramzi ba, ya ambaci sunan Warshu ƙarara. Baitin ya zo da kalma da ya ce dirakan, ma'ana ya zo mana da kalmomi da za mu duba a nan. Hamzatul qat'i mun yi bayanin ta. Wa askan hal baquna ba'du litakmula, ba wata kalma dai nan da take mai wahala. To misalin wannan alhamza shine Kamar inda za mu ce sawa'un alaihimu anzartahum. To ga mim jam'i, amma kuma ga hamzatul qadi ta zo. Saboda haka Warshu a nan sila yake yi. Za ku lura cewa mun yi bayanin Ibn Kathir da Ƙalunu, wanda mimul jam'i ɗin suke mata sila, ko da ya zo da hamzatul qadai ko kuma ya zo da wani harafi. To amma shi Warshu ya kaɗaita a nan, inda a nan ne kaɗai in ya zo da wannan alhamza yake karanta shi a haka. Abu Shama, kamar yadda muka gani, ya ga cewa wannan baiti da mai Shaɗibiya yi kamar yana nuna cewa Imam Warshu shi kaɗai ne yake yin wannan sila idan an samu hamzatul qad'i, bayan kuwa Ibn Kathir da Ƙalunu suna yi. To amma mu a fahimtar mu shine harkar kawo ƙa'ida, kakan kawo ƙa'ida da take ta haɗa komai. To idan kuma akwai wata da ta fita daban, sai a kawo ta. Tunda ya gaya mana cewa wasil damma mimul jam'i qabla muharrakin dirakan wa Qalunu bi tahayyirihi jala. Wannan baitin ya nuna mana cewa su duk inda ya zo haka suke yi. Sannan kuma sai ya kawo mana wannan baitin yake nuna mana cewa Warshu ya keɓanta a wannan ƙa'idar da kawai sai in an samu hamzatul qat'i. To dangane da waɗannan baituka guda biyu da muka karanta da suka shafi damma ta mimul jam'i, abubuwan da za a lura da su su ne: a mimul jam'i wadda akwai saɓanin ƙurra'u a kanta ita ce mimin da take zuwa a ƙarshen kalma a gaban wakilin suna don ta nuna cewa lamirin kalmar na jama'a ne. Shi ne misalin da muka bayar. Amma idan ta zo a tsakiyar kalma, to dukkan ƙurra'u suna karanta ta da damma tare da sila. Misali, fa'iza dakhaltumuhu fa asqaynakumuhu anzal, za mu iya ɗaukan haisu wajadtumuhum ko haisu saqiftumuhum wa idh yurikumuhum. To duk wannan misalai ne da yake ga mimul jam'i ɗin amma a tsakiyar kalma take. A yaren Larabci mimul jam'i ana iya yi mata ɗauri ko damma babu sila ko kuma damma tare da sila. Sila ita ce jan da ake yi wa mimun ɗin bayan an yi mata damma. Mimul jam'i tana da kashe-kashe kamar haka. Na ɗaya, ya kasance harafin da ke gaban mimul jam'i yana da wasali. Misali mu ce ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala al'alamin. Kun ga a gaban wato harafin da yake da mimul jam'i a nan, mun ga cewa ya kasance harafin da ke gaban mimul jam'i yana da wasali. Hukuncin irin wannan shine Ibn Kathir yana karanta mimul jam'i da damma tare da sila fuska ɗaya.
Shi kuma Ƙalunu yana da fuska biyu, ko dai ya karanta da sila kamar Ibn Kathir, ko kuma ya karanta da ɗauri kamar sauran ƙari'ai. Saboda haka kamar a wannan misalin da muka bayar, ga yadda Ibn Kathir zai karanta shi: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Ƙalunu kuma zai ce: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Fuska ɗaya kenan. Ko kuma ya ce: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Yana da wannan fuska. Haka kuma yana da fuskoki biyu, ko ya karanta da munfasila ya jata, ko kuma ya mata ƙasaru. Saboda haka zai zama yana da wannan fuskar, kamar ya ce: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Ko kuma ya karanta da ƙasru fuska ɗaya, ko ya yi shi da damma a mimul jam'i, ko kuma ya yi da sukuni. Saboda haka Ƙalunu ruwayarsa yana da fuska huɗu kenan. Na biyu, Imam Warshu ya yi tarayya da Ibn Kathir da Ƙalun wajen karanta mimul jam'i da damma tare da sila idan alhamza ta zo a wato a gabanta, wanda gwani Yahuza ake cewa ana kiranta shirgiya ko da yake kuma yana jan maddan harka shida. Wannan yana ɗaya daga cikin kullum abin da za ka ga makarantanmu za su ce sawa'un alaihimu a anzar, sai su yi kasuru. Warshi ba shi da kasuru a nan, ba shi da tawassul, yana kan ce sawa'un alaihimu anzartum. Yana karanta da harka shida. To la'akari da cewa ta zama tamkar madda ce da take munfasila. Ibn Kathir ƙasar dama yake yi kamar ɗaya daga cikin fuskokin Ƙalunu, baya jan munfasila, saboda shi baya janta. Kuma Ƙalunu yana da fuska biyu kamar inda na faɗa, ko yi mata kasuru ko kuma ya ja ta harka huɗu, wato ya tawassul. To sai baiti na gaba. To baiti na gaba za mu haɗe ragowar baitukan guda uku domin bayaninsu zai kasance guda ɗaya. Ya ce: wa min duni waslin, wa min duni waslin dammuha qabla sakinin likullin wa ba'da al-ha'i kasru fatal ala ma al-kasri qabla al-ha aw al-ya'i sakinan wa fi wasli kasru al-ha'i bi-dhammi shamlala kama bihim al-asbab thumma alayhim al-qital waqif lil kull bil kasri mukmala ko kuma mukmila. Wannan shine kashi na uku wanda dukkan ƙurra'u suke karanta mimul jam'i da dhamma ba tare da sila ba idan harafi mai ɗauri ya zo a gabanta. Wato kamar a ce min humul mu'minun, kowa haka zai karanta, wa aktharuhumul fasiqun. Ga alif da lam ya zo a gabanta, to kowa haka zai karanta. Ma'ana ba wanda zai ce min humul, min himul mu'minun, ko kuma haka kuma ashabul jannati humul fa'izun. Dole idan da dhamma, ula'ika lahumul khairat wa ula'ika humul muflihun. To saboda haka matuƙar alif da lam ya zo, wato akwai ma'arifa, dukkan su damma suke yi.
Kashi na huɗu shine dukkan ƙurra'u suna yi wa mimul jam'i damma ba tare da sila ba idan harafi mai ɗauri ya zo gabanta, kamar yadda ya gabata, sai dai Fatal Ala. Wato kun ga kamar ya ce nan ma gashi ya faɗe shi da sunansa. To shi ya kaɗaita, wato Abu Amr kenan, yana yi wa mimul jam'i kisra idan ha'un mai kisra ya zo kafinta ko kuma ya'un mai ɗauri, matuƙar harafin gabanta ɗaurarre ne. Bari mu ba da misali a nan. Kamar ka ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. To a nan Yaqub yayi tarayya da Abu Amr. Kamar yadda muka ba da misali inda alaihim, ilaihim, ladaihim, fihim da irinsu duka, shi dama damma yake matuƙar ya ta biyo. Muka kawo guda 15 da ya ware ya bata biyo su ba, Ruwais wanda yake musu damma. To amma idan harafin da yake da kisra izo, fi ɗin nan ita ta jawo qulubihim zama, wato wannan kasra ta biyo shi, yana karanta shi wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Amma haka kuma wa wajada min dunihim imra'ataini tazudan, tun daga harafin ga min ta zo harful jar. Haka kuma kazalika yurihimillahu a'malahum hasaratin alaihim. Haka kuma id arsalna ilaihim ithnaini fakadhabuhuma, ko wara'u al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab, tun daga ba'un. Falamma kutiba alaihim al-qitalu tawallaw illa qalilan minhum. To wannan haka duk a waɗannan, wato Yaqub ya yi tarayya da Abu Amr wajen wannan yin kisra a waɗannan. Amma shi Yaqub, alaihim alqital, tun da ya ta zo, to zai karanta shi alaihumul qital. Matuƙar ya ta biyo ha'un ɗin, to babu zai zama cewa damma zai wa ha'un ɗin. Hamza da Kisa'i kuwa daga waɗannan baitukan, ma'ana gara mu koma baitukan mu yi bayani. Nan ya ambace shi ya ce wa min duni wasalin dammuha qabla sakinin, kowa kenan, li kullin wa ba'da al-ha'i kasru fatal ala, shine muka yi bayani. Fatal ala shi kasra yake ma al kasri qabla al-ha'a aw al-ya'i sakinan, wa fil wasli kasru al-ha'i bi dhammi shamlala. Shamlala Hamza da Kisa'i kenan, shinun din su yake magana. To su damma suke yi. Ga misalan da za mu bayar na wannan. Wa ushribu fi qulubihumul ijla bi kufrihim, haka za su karanta shi. Wa wajada min dunihum imra'atayn tazudan, kadhalika yurihumullahu a'malahum hasaratin alaihim إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا. Sai kuma to wannan iz arsalna ilaihim ithnain mun yi shi. Wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihumul asbab, falamma kutiba alaihumul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. To sai kuma ragowar banda Abu Amr, Hamza da Kisa'i, to za ku ga cewa duk ragowar sun karanta shi da wa ushribu fi qulubihimul ijla wa wajada min dunihim imra'ataini kadhalika yurihimullahu a'malahum idh arsalna ilayhim ithnaini wa ra'aw al'adaba wa taqatta'at bihimul asbab. Haka dai. To saboda haka a nan kun ga ana da ƙira'a uku ne, amma da ice dukkansu in za su tsaya, to za su tsaya a kan misali ilaihim, alaihim, ladaihim, bihim, sai dai banda hamza a ilaihim da ladaihim da alaihim. Wallahu a'lam. To wannan shine dai bayanin waɗannan baitoci. To yanzu kuma za mu kira gwana ta karanta mana abin da isa waƙa daga cikin izin Walaqad Warsalna, tunda dama ta karanta mu ne daga cikin wannan izu da muka yi rabin sa na fama kana jawaba qaumihi. Gwana, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyar wannan shiri mai albarka a wannan wato channel mai albarka, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri mai albarka, shirin wato ƙira'at, wanda muke ainihin wato bayani akan bambancin da ke tsakanin riwayatu Hafsin an Asim da kuma ƙira'a ta Imamu Hamza, musamman ma Khalaf. A yau insha Allahu za mu tashi nisifin fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala Lut Nisifi na ƙarshe, a inda a karatun da ya gabata mun yi nisifin farko, a yau kuma bi iznillah za mu yi nisifin ƙarshe, sannan kuma mu ɗora da izin walaqad wasalna lahumul qawl. Kamar yadda muka saba cewa za mu bi abubuwan farsh wanda Imamu Shatibi ya kawo a cikin Shatibiya a dai wannan sura ɗin. Sauran wasu gurare da yake akwai bambanci tsakanin Hafsu da Hamza, wanda Imamu Shatibi ya riga ya yi bayani kafin a zo nan gurin, kuma mu ma lokacin da muka zo mun yi bayani, to ba sai mun sake maimaitawa ba saboda muna kan shi bin manhaji ne na Imamu Shatibi. To a wannan wajen, waje na farko za mu ga shine inda Imamu Shatibi yake cewa wa jizwati nidmum fuzta wal fathu wal fatha nal. Wa jizwati nidmum fuzta wal fatha nal. To a nan Imamu Shatibi yana magana ne wajen faɗan Allah Maɗaukakin Sarki, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara qala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin aw jazwatin minan nar, ko aw jizwatin minan nar, ko aw juzwatin minan nar. To a nan in muka kalla za mu ga wato Imamu Shatibi ya kawo mana kirawo'in da suke kalman jizwa ko jazwa ko juzwa. Na farko sai ya ce wa jizwati nidmum fuzta ko fazta. Kaga a nan sai ya ce kalman jizwa ɗin nan, wannan jizwa jimun ɗin nan, kai mishi dhamma gawa ga fazta ko fuzta, shine Imamu Hamza. Imamu Hamza yana karantawa da dhamma, ya ce au juzwatin minan nar, au juzwatin minan nar. Sannan sai ya ce wal fatha nal, shi kuma wato shi kuma Asim, Imamu Asim, wanda shine ramzin shi nunun nal, shi kuma yana karanta da fatha, sai ka zama au jazwatin minan nar, au jazwatin minan nar. To kaga a nan yayi maganan qira'a ta dhamma, sannan da ya zo kan fataha sai ya nuna cewa wanda yake karanta da fataha shi kaɗai Imamu Asim ne, wanda yake nuna cewa ba za a iya ɗaukan ainihin wato ƙira'an fataha ba ta diddin dhamma, saboda me? Saboda kasancewar shi wanda yake karantawa gashi nan shi kaɗai, sai ya zama sauran ragowar ƙari'ai waɗanda ba Imamu Hamza da Imamu Asim ba, su kuma suna karantawa da kisra, saboda kishiyan fatahan nan da ya ce wal fatha nan shine kisra, kuma sai ya zama waɗanda ba su ba. To tun da ya riga ya cire Hamza a can ya ce kai dhamma, sai mu ga cewa akwai ƙira'a guda uku, ko ka ce shi wannan jimin ɗin jazwa shine, kaga a kalman jazwa shine wanda irin abin da ake kira musallasul fa kenan a karatun wato ilimin sarfu. Musallathu alfa shine ya zama cewa harafin farko yana iya ɗaukan duka waɗannan harkokin uku. A yare na Larabci za a iya cewa jazwa, za a iya cewa jizwa, za a iya cewa juzwa. To kuma haka ya zo da wannan ƙira'o'in suka zo. Hamza yana karanta da dhamma, Asim wanda Hafsu ya yi riwaya daga wajen shi kuma yana karantawa da fataha. Sai waje na biyu inda Imamu Shatibi yake cewa wa suhbatu kahfun dammur rahabi wa askinhu dhabbala. So a nan ma Imamu Shatibi yana magana ne akan qauluhu ta'ala wadmum ilayka janahaka min ar-rahb. Ita kalman ar-rahab din shine sai ya ce wa suhbatu kahfun, ma'ana akwai maganan wato suhba, su ne ainihin Hamza da Kisa'i da Shu'ba. Sannan kuma ya zo ya ce maka Kahfun shine Ibnu Amir. To su kuma suna me? Suna karantawa da dammur rahab. Kalman ar-rahab ɗin nan su suna yi wa ra'un ɗin nan damma tare da sannan su yi wa wannan ha'un ɗin me? Su yi wa wannan ha'un ɗin sukun, sai su karanta za su karanta kenan wadmum ilayka janahaka minar ruhb, minar ruhb, haka suke karantawa. Sannan sai yake idan mun fahimci ƙira'an su waɗannan su batu kafin, sannan sai ya ce mana wa askinhu zabbala. To idan dai muka duba za mu ga cewa a nan shi ma akwai ƙira'o'i, ko ka ce ƙari'ai sun kashi kashi nawa? Sun kasu kashi uku, kuma kowace ƙira'a daban take.
Ƙira'a ta farko shine da Ibnu Amir da Shu'ba da Hamza da Kisa'i, su ne suhubatu kahfin ko suhubatun kahfun. Waɗannan suna karanta da dammun ra, sai wa ra'un damma, sai wa ha'un sukun, sai ya zama wadmum ilaika janahaka minar ruhb. Haka kamar yadda na faɗa, idan Khalaf kenan, in kana yin sakto a na mafsul, na karanta da Khalaf kenan. Sannan sai kira'a ta biyu shine Hafs. Imamu Hafs shi kuma yana karanta bi fathir ra wa sukunil ha, zai wa ra'un fataha, yayi wa ha'un sukun, sai ya karanta wadmum ilayka janahaka minar rahb, minar rahb. Shi fataha, sannan yayi wa ha'un din sukun. Sannan sai sauran ƙari'ai, su ne ahlu sama, Imamu Nafi' da Ibnu Kathir da kuma Abu Amr, su kuma suna karantawa da fathur ra da haɗin, da ha'un da ra'un duk su yi masa fataha, sai su karanta wadmum ilayka janahaka minar rahab, minar rahab. To za su yi wa ha'un ɗin fataha. Wannan shine wato ainihin kira'an da take kan arrahab. Sannan sai waje na uku inda Imamu Shatibi yake cewa nama nafarun bidammi wal fath yarji'una. Anan ma Imamu Shatibi yana magana ne akan qauluhu ta'ala wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi alhaq, fil ardi bighairi alhaq wa dhannu annahum ilaina la yurja'un ko la yarji'un. To wannan inda yake Imamu Shatibi yake magana, yana magana ne akan kalman yarji'una din, la yarji'un ko la yurja'un. Sai ya nuna mana cewa Asim da Ibnu Kathir da Abu Amr da Ibnu Amir, Asim wanda Hafsu yana ciki kenan, in mun ce Asim ana ma'ana Hafsu da Shu'ba. So da Ibnu Kathir da Abu Amr da Ibnu Amir suna karantawa bi dhammil ya wa fathul jim. Dan haka za su karanta wa dhannu annahum ilaina la yurja'un. Sai su karanta la yurja'un ala akan cewa abin da suke kira cewa mabniyun alal maf'ul ko ala ma lam yusamma fa'iluhu. Sannan ƙira'a ta biyu sai ya zama ƙira'a ce ta Imamu Nafi' da Hamza da Kisa'i. Imamu Nafi' da Hamza da Kisa'i su kuma za su karanta da me? Za su karanta da fataha, su yi wa ya'un fataha, sannan su yi wa jimun kasra, sai ya zama wa dhannu annahum ilaina la yarji'un. Idan mun karanta da Khalaf kenan. To sai ya zama bambanci, Hafsu na karantawa yurja'un, Imamu Hamza yana karantawa yarji'un. To wannan shine ƙarshen nisufin izin fama kana jawaba. Yanzu za mu shiga izifin walaqad wassalna lahumul qawl. Waje na farko shine inda Imamu Shatibi yake cewa wa fi khusifal fathatayn Hafsun tanakhala. Anan Imamu Shatibi yana magana ne akan qauluhu ta'ala laula amanna Allahu alaina la khasafa bina. Sai yake nuna mana cewa Imamu Hafs ya kasance yana karanta la khasafa bina, sai ya karanta shi bi fathil kha'i wasiyin, kamar yadda na karanta. Zai ce laula amanna Allahu alaina la khasafa bina. Haka Hafsu yake karantawa. Sannan wanda ba Hafsu ba, shine sauran ƙari'an, daga cikinsu akwai Hamza, su kuma suna karantawa suna yi wa kha'un ɗin nan damma, sannan su yi wa sinun ɗin, su yi wa sinun kasra, sai su ce la khusifa. Sai ya zama ƙira'ansu laula amanna Allahu alaina la khusifa bina, sai ya zama ƙira'ansu la khusifa, sai ya zama Hafsu ya karanta la khasafa, Imamu Hamza ya karanta la khusifa, la khusifa. Sai waje na biyu inda Imamu Shatibi yake cewa yarau suhbatun khatib, yarau suhbatun khatib. Anan Imamu Shatibi yana magana akan faɗin Allah ta'ala awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu inna dhalika 'ala Allahi yasir. So wajen yarau ɗin nan, awalam yarau, wannan yarau din Shine sai ya ce mana suhbatun khatib ko suhbatu khatib, ma'ana qara'a Shu'ba wa Hamza wal Kisa'i alam tarau kaifa bita'il khitab. Su sun mai da wannan din ya waɗannan sun karanta ta da ta'un, sai ya zama cewa ana magana ne da ainihin al-mukhatab, shine ta'ul khitab. Sai su ce alam tarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu. Wa qara'a ghayruhum wa minhum Hamza biya'il ghaib. Sai ya zama waɗanda ba su ba, wa minhum Hafs, sai ya zama waɗanda ba su ba su kuma suna karantawa da ya'un, wanda kuma Imam Hafs yana ciki, shi yana karantawa awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'idu. Sai waje na uku a cikin izufin walaqad wasalna lahumul qawl, inda Imam Shatibi yake cewa wa yad'una najmun hafiz, wa yad'una najmun hafiz. Anan Imam Shatibi yana magana ne akan faɗin Allah ta'ala inna Allah ya'lamu ma yad'una ko ma tad'una min dunihi min shay wa huwa al-azizul hakim. Sai yake ce mana wa yad'una najmun hafiz, ma'ana najmun hafiz shine najmun yana nufin Asim, hafiz yana nufin Abu Amr. Suna karantawa da me? Su suna karantawa da ya'ul ghaib. Za su karanta da gaiba su ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min duni. To anan kaga sai ya kasance sun karantawa wajen kalman yad'una ɗinnan sun karanta da ya'un. Waɗanda ba Hafsu, waɗanda ba Asim da Abu Amr ba, su kuma suna karantawa da me? Su kuma suna karantawa da ta'ul khitab, kuma Imamu Hamza yana cikin su, don haka shi zai kasance ya karanta inna Allah ya'lamu ma tad'una min dunihi min shay. Idan mun karanta kenan da Imamu Hamza. To wannan kusan shine ainihin bambanci na ƙarshe a wannan izin na waƙad wasalna da ke tsakanin Imamu Hamza da Imamu Hafs. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.